Dalili ne akan cewa babu wanda yake ba da shaida sai adili. To wannan ita ce matsala ta farko da nake so mu tsaya mu dube ta. Me ake nufi da adili? Adili shine duk wani mutumin kirki da al'ummar da yake rayuwa cikin shi suka yarda cewa mutumin kirki ne. Wannan shine fassara ta gari dangane da adala. Wasu na kuskure suna cewa ba zai yiwu a cewa na adili ba sai in ya zama adalcin shi irin na Abubakar da Siddiq ne. Ai jama'a, da gwargwadon yadda zamani yake juyawa, da gwargwadon yadda al'umma suke kasancewa. Ba zai yiwu a ce a yanzu an samu wani mutum mai daraja irin ta Abubakar ba ko ta wani hali. A ƙarƙashin haka ba zai yiwu a samu wanda yake da adala da nagarta irin ta Abubakar ba. Amma a anguwarku waye kuke gani mutumin kirki? Wane ne ya bayyana muku a ma'aikatar ku cewa mutumin kirki? A mu'amala da kake da mutane, wane ne in aka tambaye ka zaka ce wane mutumin kirki ne? Shine yake ba da shaida ainihin a ansa. Iyakacin magana kenan. Don haka kafa shaida ko bayar da shaida tana koma ne zuwa ga ɗabi'un mutanen wuri. Waye kuka ɗauka mutumin kirki? Shikenan sai ku ce wane shine adili. Irin wannan mutum in ya zo ya ce ya ga wata, za a ansa. Irin waɗannan mutane su ne ake kira wurin shaidar ɗaurin aure. Ire-iren waɗannan mutane su ne suke ba da shaida ta zina a karɓa. Ire-iren waɗannan mutane in aka zo ƙulla ciniki ko wata yarjejeniya, su ne ainihin ake nema akan waɗanda za su shaida.